Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Abubuwa 10 da ke hana mata gamsuwa da jin daɗi a lokacin jima'i. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu mai albarka tana yin iya ƙoƙarinta domin ba ku shawarwari ta kowane ɓangare na rayuwarmu ta yadda za a samu a gyara zamantakewar aure tsakanin mace da namiji. ‘Yar uwa, ko kin san dalilin da ya sa ba ki da sha'awa, kuma idan mijinki ya kusance ki ba kya jin daɗi? Sai ki duba ki gani, mai yiwuwa waɗannan bayanai za su iya ba ku haske a kan matsalar da ke damunku domin neman mafita. Duk da yake an fi ganin cewa mata sun fi maza yawan sha'awa da son yin jima'i a yanayin halittarsu a kan maza, ba abin mamaki ba ne a samu akasin haka wani lokacin cewa akwai mata da yawa waɗanda ba su da sha'awa ko kwaɗayin yin jima'i saboda wasu dalilai na lafiya. Hakan na faruwa inda za a samu mace na gudun kwanciyar aure ko ba ta damu da kwanciyar ko kada a yi ba, duk ɗaya ne a gurinta, saboda ko da an yi mata ba ta jin daɗin jima'in sam ko kuma ba ta jin daɗin ɗanɗanonsa irin yadda take tsammanin ake ji, kamar yadda sauran mata 'yan uwanta ke jin daɗin rayuwar aure da mazajensu. Tana yin kwanciyar aure ne kawai a matsayin wani aiki na biyan buƙatar mijinta ba buƙatarta ba, kuma ba don tana jin daɗi ko gamsuwa ba, sai dai kawai don bautar aure ko gudun fushin saɓawa al'ada ko addini ko kuma domin kare mijinta daga faɗawa tarkon zina. Haƙiƙa akwai mata da yawa da suke cikin wannan yanayin rayuwar aure marar daɗi, waɗanda sun haƙura da haƙƙinsu na jin daɗin aure, inda wasu matan kuma ke ƙoƙarin neman mafita daga wannan matsala ta neman haƙƙinsu daga mazajensu ko neman magani ko ma ƙoƙarin fahimtar matsalar da ke hana su jin daɗin da nufin neman warware matsalarsu. Wannan ƙalubale ne babba. A nan za mu ari wasu bayanan lafiya domin ba da haske ko bayani a kan wasu daga cikin dalilan da suke saka wasu matan ba su da sha'awa ko ba sa jin daɗin jima'i. Salam kawai suke ji, ko ba sa jin daɗi sosai, ko kuma ma ba su taɓa jin daɗin ba a rayuwar aurensu. Wasu dalilai na da alaƙa da macen, wasu kuma namiji ne. Su ne kamar haka. Na farko, ciwon sanyin mara ko matsalolin mara da mahaifa, kama daga sanyin mara, yoyon fitsari, ƙululun mahaifa da sauran cututtukan da al'aura na daga cikin abubuwan da ka iya hana mace jin daɗin jima'i. Misali, sanyin gaba mai zuwa da 'yan ƙananan ƙuraje cikin farji na sanya mace ta ji zafi wajen jima'i yayin da maigida yake kusantar ta, wanda sau da yawa masu ƙurajen ba su ma san da ƙurajen ba cikin al'aurarsu ba, sai dai su ce suna jin zafi lokacin saduwar. Ƙurajen suna fashewa saboda gugar zakari, sai wurin ya zama rauni. Hakan na sa mata tsoron jima'i da ganinsa a matsayin abin azabtarwa gare su maimakon abin jin daɗi. Sau tari ba su san abin da ya haddasa zafin ba, wanda kuma mai yiwuwa ciwon sanyi ne. Ciwon sanyi na iya dakushe sha'awar mace ko namiji. Ciwon sanyi na iya haddasa bushewar gaba, wanda alamunsa shi ne ɗaukewar ni'ima da ƙaiƙayin gaba. Idan gaba ya bushe, zai yi wahala mace da miji su ji daɗin jima'i idan ban da zafi. Haka kuma shi ma kullum mahaifa yakan ci karo da zakari cikin farji. Sai mace ta ji wani irin yanayi marar daɗi lokacin nishaɗin aure, kuma yana danne mahaifa ya hana haihuwa da kuma sanya yawan zubar jini, don haka neman magani shi ne mafita. Na biyu, buɗaɗɗen gaba. Rashin tsukakken farji yadda zai damƙi zakari da kyau domin samar da jin daɗin ɗanɗanon fata da fata a matse yana hana mace jin daɗin jima'i. Buɗaɗɗen gaba ƙalubale ne da ke sanya raguwar jin daɗi tsakanin ma'aurata. Sau da yawa ma'aurata biyu ba za su sami gamsuwa da kyau ba, sannan mace ba za ta iya jin ƙololuwar daɗi ba. Akwai dabarun kwanciya da magani na zamani da za su iya magance wannan matsala. Na uku kuma shi ne kaciyar mata. Wuce gona da iri wajen yin ta.
Wacce wanzami ya yanke wa belin mace da yawa fiye da yadda ya dace. Yin hakan na kashe sha'awar mace idan ta girma. Da yawa mata ana yanke musu sha'awa duniya tun lokacin da suna jarirai. Wasu al'adun duniya na yanke beli ne kaɗan, wasu kuma kamar rabi ne ake fillewa, wasu kuma cire shi suke yi duka, wato yanke shi suke yi gabaki ɗaya. Yanke beli da yawa ko duka matsala ce da ke hana mace jin daɗin jima'i, domin kuwa belin mace shi ne matattarar jin daɗin jima'in mace, kamar yadda dai malamai suka yi bayanin cewa yin kaciyar mata mustahabbi ne a Musulunci, shari'a kuma ta yi nuni da cewa kada a wuce gona da iri wurin yin hakan, ba kamar yadda wasu wanzamai ke aikatawa ba yanzu. To sai a nemi bayanan malamai domin fahimtar mas'alar baki ɗaya. Bugu da ƙari, za a iya neman magani domin inganta jin daɗin aure idan hakan ta faru. Na huɗu kuma shi ne magunguna. Ko shakka babu akwai nau'in magungunan Turawa ko na gargajiya da za su iya dakushe sha'awar mace. Misali, magungunan da ake bayarwa domin rage ciwon damuwa ko tsananin ɓacin zuciyar mutum da sauransu. Kina mamakin cewa da kina da sha'awa amma yanzu shiru ne, to mai yiwuwa wannan maganin da kike sha wata da watanni ko cikin makonni shi ne ke sace miki sha'awarki. Yana da kyau duk maganin da aka ba wa marar lafiya a asibiti ko wani wuri ya san tutsun maganin, wato side effect nashi, don kada wani abu ya dame shi bai san abin da ya ja masa ba.
Na biyar kuma shi ne rashin ingantaccen abinci mai lafiya. Idan mace ba ta cin abinci mai kyau ta ƙoshi wanda zai inganta lafiyarta da jikinta da sinadarai na ni'ima, to sha'awarta tamkar shuka ce wacce ba ta samun ruwa, kuma hakan zai sa ta mutu. Kifi, naman kaza, madara, yoghurt, hanta, ƙwai, zuma, dabino, aya, gyaɗa, kankana, ayaba da sauran abinci mai gina jiki da kuzari tare da 'ya'yan itatuwa za su iya cika mace da sha'awa da ni'ima bayan ɗaukewar sha'awar. Waɗannan abubuwan marmari da abinci tamkar taki ne da ruwa ga shuka, wato sha'awar 'ya mace. Don haka mazaje su siya wa matansu kayan daɗi domin moruwa daidai gwargwadon hali. Na shida kuma shi ne saurin inzalin maigida, saurin kawowa, rashin ƙarfin mazakuta. Wannan matsalar na da alaƙa da mazajen aure kai tsaye. Wannan matsalar na cutar da mata sosai, kuma wani lokacin tana da alaƙa kai tsaye da rashin ƙarfin mazakuta. Idan akwai ƙarfin mazakuta ga namiji, ko da ba babba ba ne, zakarin zai iya gamsar da iyalinsa, kuma zai daɗe yana saduwa da iyalinsa har ta biya buƙatarta. Na bakwai, rashin fahimtar yanayin mace da buƙatunta na kwanciya. Kowace mace da irin buƙatunta na jima'i. Akwai irin abin da take so a yi mata da nau'in kwanciyar da take jin daɗinta. Amma da yawa kunya na hana mata bayyana abin da suke so, don haka sai su bar mazajensu cikin duhu suna ta ƙoƙarin jarraba abubuwan da ba su yi musu ba. Na takwas kuma shi ne wasan al'aura da hannunki. Idan mace na wasa da farjinta, wato istimna'i, da yatsa ko wani abu da take sakawa, zai iya sanyawa ta ji ba ta jin daɗin jima'i ko gamsuwa da maigidanta, sai dai ta yi istimna'i ɗin, saboda ta fi kowa sanin jikinta da mallakarsa. Ta gano buƙatunta na shaiɗan wanda aurenta ba zai iya biya mata ba. Na tara kuma shi ne aljanin soyayya. Aljani na iya shiga jikin mace da sunan soyayya ya dinga saduwa da ita ko ma ya aure ta. Hakan zai sa aljanin ya hana ta aure ko haihuwa ko rashin zama lafiya da miji. Idan ta yi auren kuma zai saka mata ɗaukewar sha'awa da ni'ima ga mijinta, ko zubar jini ko ruwa mai wari, ko ma gaban mijin ya ƙi miƙewa lokacin saduwa. Na ƙarshe kuma na 10 kenan shi ne rashin sha'awa saboda ƙarancin sinadarin jima'i a jini ko ciwon damuwa. Ƙarancin sinadarin jima'i da sauye-sauyen halittar mace na iya haddasa sallacewar sha'awar mace. Alamomin ƙarancin sinadarin su ne: Jin zafi wajen jima'i saboda rashin ruwan gaban mace, zuwan al'ada ba a lokaci ba ko rashin yin ta, ƙaruwar cututtukan mafitsara, canjin yanayin rayuwa daga farin ciki zuwa damuwa, ciwon nono, ciwon kai, ciwon damuwa, kasala, rashin ƙwarin ƙashi da sauransu. Idan ba a magance matsalar ba, har rashin haihuwa za ta iya sanya wa mace. Don haka sai a ga likita domin magance matsalar ko a nemi magani. Allah ya taimaka.